Ga Malam Asadus Sunnah ya kafa kyamara, ya dage yana so dole sai ya tabbatar wa duniya da cewa Iran ba Yahudiya ce. To sai dai an bar gida ne aka fito waje, ma'ana gida bai ƙoshi ba sai kuma aka kawo ma waje. Kaga wannan kaɗan zalunci ne. Dan in gaskiya yake muwa ya kamata ya fara daga gida, koko yana nufin bai san halin da Saudiya take ciki ba ne ba. To Malam Asadus Sunnah, in baka san halin da Saudiya take ciki ba, to bari zan sanya maka magana ta malami bawahabiye irinka wanda yake yin magana akan halin da Saudiya take ciki da su waye suke jagorantar Saudiya. In dai har gaskiya ne abin naka, to muna so ka tabbatar wa duniya da fitowa ka yi magana akan Saudiya ita ma kamar yadda kake yi akan Iran yanzu. Yawwa, saboda yanzu abin idan na lura ko jama'a sun lura za su ga cewa gabaki ɗaya abin naka ya koma ba ka yin shi dan Allah, kana yin shi ne dan kana ƙi kawai, dan tsana da ƙiyayya da ka ɗora ma Shi'a. Amma ka koma ba ka komanka dan Allah. Wannan ihun da kake yi ba abin da yake nunawa sai wawancinka da rashin iliminka, rashin ilimi. Kai kawai karatu kai, amma Allah bai hore maka kwalwar da za ka ajiye ilimi a ciki ba. Kawai dai ka iya karantawa, ka iya rubutawa, ga kan da kwakwalwan, amma kawai sharri ka iya kirkira da su. Allah ya sauke maka, Allah ya sauke maka. Wai ai dole sai mun yi magana saboda babu masu fitowa su ɗauke mana. To sauran wawayu ne kalanka, su banzaye ne, ko ba su san abin da ake faruwa ba ne, ko ba sa yin mahadarori ne su yi magana akan wasu abubuwan. Me yasa ba sa yin duka yadda kake yi? To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye Dr. Jaki na biyu a Kaduna. Bari in sa maka kaji halin da Saudiya take wannan kashi na farko kenan. In kuma baka gamsu da wannan ba ma zan kawo maka wanda Saudiya ta yadda a zauna da farka saboda dan ƙwallo. Dan ƙwallo tana son dan ƙwallo ya zo ya buga mata, ya zauna, zai zauna Saudiya. Da haka saboda shi yanzu an yadda ma wasu su zauna da farka da dadiransu nake nufi. Duk wannan baka ga cewa Yahudanci ba ne aka kawo, ba kuma ka fito ka yi magana a kai ba. He Iran yanzu ta kai wa mamanka da babanka da kakanka da duk zuri'anku da ke Isra'ila hari. Mutumin banza sumi sumi da kai.
Asali ma yanzu Isra'ila ƙiri-ƙiri Netanyahu ake tambayarsa yana cewa Saudiya da Imarat su za su biya duk asarar da suka yi a yaƙi, kuma su za su biya ɗin. Saboda shugabanninsu su bin Salman, su shi Zayed ɗin nan na Dubai, su Sisi, duk Yahudawan Larabawa ne, gara ma Yahudawan da su, don manyan Yahudawa ne. Kuma su saboda tsabar jakanci an juya musu, an nuna musu sun yi imanin kamar cin nasarar Hamas faduwar daulolinsu ne. Su kuwa ba daulolinsu suke ji ba, musulunci suke ji ba. Kawai su dai ka a ƙwace musu mulki, don haka za su goyi bayan kowa ya kashe musulmi don kan mulkinsu su dai ya tsaya. Kuma ba su san mulkinsu yana da lokaci. In Allah ya ce yau Ali Saud sun daina mulki a Saudiya, wallahi sun daina duk bala'in da suke. In yau ya ce 'yan Dubai Ali ibn Zayed sun daina, sun daina. Allah ne ya ara musu lokaci, mu mun sani. Ba wani ƙarfin wai iya ɗaure malamansu ba da kisan mutane da tsayawa, wallahi ba shine ba. Allah ne ya ƙyale su, likulli ajalin kitab, suna da lokaci. Wani lokaci wallahi sai tarihi su kashe yanzu sama da malamai 2000 a ɗaure a Saudiya. To wannan duk aikin banza ne, bari dai ƙarshen su ya zo ka gani. Wannan shine musulmin gasu da yawa amma aikin banza.
La wazana lahum, ba su da wani nauyi duk yawan mu. Yace faqad tajawaza.